Bayan zura ƙwallaye ɗaya-ɗaya ga kowannensu a daren jiya, ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Mohamed Salah duk sun zura ƙwallaye 50 kenan a gasar zakarun Turai, daidai da ɗan wasa Thierry Henry. Bayan da aka tashi wasan jiya, ɗan wasa Jude Bellingham ya ce, "Mun ci nasara da yawa a kakar da ta gabata, amma ina son yin hakan kuma sau da dama a wannan club ɗin." Ɗan wasa Kylian Mbappe zai yi gwaje-gwaje a safiyar yau bayan rauni da ya ji a tsokarsa a wasan da suka kara tare da Atalanta a daren jiya. Yadda teburin Champions League ya kasance kenan bayan wasannin da aka buga a daren jiya. Bayan zura ƙwallo da nuna bajinta a wasan jiya, an zaɓi ɗan wasa Ademola Lookman a matsayin gwarzon wasa a wasan Atalanta da Real Madrid. Bayan da aka tashi wasan jiya, ɗan wasa Brahim Diaz ya ce, "Wannan Real Madrid ce kuma yanzu kawai aka fara, ku bari za mu yi magana a ƙarshe." Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig sun fice daga gasar zakarun Turai, ba su da damar ci gaba zuwa zagaye na gaba, wasanni shida, rashin nasara shida, maki ko guda. Carlo Ancelotti ya ce raunin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ji a daren jiya baya da tsanani sosai, kawai yawan aiki ne. Nasara mai ban sha'awa ga Aston Villa yayin da ta lallasa RB Leipzig da ci 3-2. Bayern Munich sun sake yin biyar a wasan da suka kara tare da Shakhtar Donetsk a daren jiya. Liverpool kuma suna ci gaba da kawo nasara bayan da suka lallasa Girona da ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun dawo da tsarin su yayin da suka doke Salzburg da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen su ne ƙungiya ta farko da ta zura wa Inter Milan ƙwallo a gasar zakarun Turai a wannan kakar. Nasara mai girma ga Real Madrid yayin da suka doke Atalanta da ci 2-0. Opta sun rawaito cewa ɗan wasa Thomas Muller yanzu ya ci ƙwallaye a kakanni 16 kenan na gasar zakarun Turai, daidai da ɗan wasa Ryan Giggs da kuma Cristiano Ronaldo. Ɗan wasa Lionel Messi da kuma Karim Benzema ne kawai suka fi su, su suna da kakanni 18. Zura ƙwallaye biyar a jere a gasar La Liga, ga wata ɗaya kuma a gasar zakarun Turai a daren jiya, yanayi mai ban sha'awa ga Magical Jude Bellingham. Hansi Flick game da makomar ɗan wasa De Jong, Flick ya ce, "A wurina ɗan wasa Frenkie de Jong ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci saboda halayensa a atisaye da kuma wasa." Hansi Flick ya ce, "Ina matuƙar farin ciki da dawowar ɗan wasa Ronald Araujo. A matsayin koci ina son samun 'yan wasa masu irin wannan hali. Shirin shine ya buga wasa, amma dole ne mu yanke hukunci ko zai kasance a yau ko kuma sai wasan da za mu kara tare da Leganes." Jaridar Telegraph ta rawaito da cewa Manchester United na damuwa da yanayin rayuwar Marcus Rashford a wajen fili, kuma suna da tsoron baya mai da hankali sosai kan ƙwallon ƙafa kamar yadda ya kamata. Jose Mourinho ga Pep Guardiola, Mourinho ya ce, "Ba gaskiya bane cewa ina son Manchester City ta faɗa relegation, amma abin da ke gaskiya shine ina son adalci. Zaka ga ƙananan ƙungiyoyi suna iya samun hukunci ta hanyar financial fair play idan suka wuce iyaka koda da euros 5 ne ko 10." Jose Mourinho ya ce, "A gasar Euro da ta gabata mutane suna ta cewa Lamine Yamal, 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 Yamal yaro ne mai ban mamaki, amma ni a ganina na fi son Nico Williams, kuma ina fatan zai ƙare a Real Madrid kamar yadda ya faɗa wa Cope." Ɗan wasa Phil Foden da Mateo Kovacic sun dawo cikin atisayen ƙungiyar Manchester City kafin wasansu da Juventus. Ɗan wasa Jurrien Timber da Riccardo Calafiori da Gabriel da Alexander Zinchenko da Thomas Partey ba za su halarci atisayen Arsenal ba. Ɗan wasa Marcus Rashford na iya barin Manchester United a shekarar 2025, in ji rahoton Telegraph. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ba zai saka hannu ga wata ƙungiya ba bayan Manchester City, ya ce, "Wataƙila in jagoranci ƙungiyar ƙasa." Ɗan wasa Ronald Araujo ya dawo cikin ƙungiyar Barca bayan dogon rauni kuma yana cikin 'yan wasan da za su kara tare da Borussia Dortmund. Tsare-tsaren Manchester United na nan a bayyane kan ɗan wasa Christian Eriksen, kuma ana sa ran zai bar ƙungiyar a shekarar 2025.